Bismillah, assalatu assalamu ala rasulillah, alhamdulillah, fa subhanallah, hina tumsuna wa hina tusbihun, wa lahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhirun, yakhruju al-hayya min al-mayyit wa yakhruju al-mayyita min al-hayy wa yuhyi al-arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Amma ba'da, 'yan uwa masu albarka, barkanmu da saduwa da ku 'yan uwa ɗalibai a wannan tsangaya mai albarka ta Africa Academy a cikin wannan darasi namu na aƙida a zango na biyu. Kamar yadda aka sani, zango na farko ya gabata, yanzu kuma insha Allahu ta'ala za mu shiga zango na biyu, kuma a zama na farko a wannan halka ta aƙida, wanda insha Allahu ta'ala masomin maganarmu ko makamin maganarmu za mu fara da al'imanu bil mala'ikati wal kutubi, wato yin imani ga musulmi da mala'iku, kuma yin imani da littattafan Allah. Kamar yadda aka sani, magana ta gabata, in an ce aƙida, wato kalma aƙida tana nihin ƙuduri, abinda mutum ya ƙudurce a cikin zuciyar shi game da mahaliccin shi da abubuwan da suka taro abinda zai taimaka mashi ya san mahaliccin shi, shine abinda ake magana kan aƙida. Ba a manta ba, darussan da suka gabata can, dama ai farkon magana za a ce al'imanu billahi, daga nan aƙida ta fara. Al'imanu billahi, wato yin imani da Allah, shine masomin kalma aƙida, mutum ya ƙudurce yin imani. Abin da yasa ake ambata wannan kalma ta imani a haɗa ta da aƙida, saboda akwai waɗansu abubuwa da dama wanda yake ba lalai bane ba sai mutum ya riske su, ya gane su, ya tantance su, sa'annan zai yarda da su. Abin da ake buƙata sallamawa da miƙa wuya da kuma yadda. Don haka yanzu a zangonmu na biyu sai ya kawo al'imanu bil mala'ikati wal kutubi, yin imani da mala'ikun Allah da kuma littattafai na Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda ya sabkar da su ga waɗansu annabawa gabanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da kuma shi kanshi alƙur'anin wanda yake shine littafin annabi sallallahu alaihi wasallama wanda aka aiko shi da shi. Ya gabata a mustawa wato can ta farko, wato magana cikakkiya akan maganar rukuni na farko daga cikin rukunan imani, kamar shine al'imanu billahi ɗin da muka yi magana. Kuma sannan ya gabata magana uluhiyya ta Allah. In an ce uluhiyya, ana nufin kasancewa Allah ilahu, wato abin bauta shi kaɗai. Sannan rububiyya ta shi, in an ce rububiyya ana nufin kasancewa Allah ar-rabb, wato wanda ke halitta, ya ƙirƙire ta, ya ɗauki nauyinta, ya kuma biya buƙatunta saboda wancan makasudi na ta bauta mashi. Sannan kuma an tattauna al'asma'u wa sifati, wato sunaye na Allah subhanahu wa ta'ala da kuma sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. To amma a wannan mustawa za mu shiga a cikin bayani kan maganan wato sauran rukunan imani wanda suka rage, wanda a waccan mustawa ta farko ba ambace su ba. To shine wato an rukunu thani, al'imanu bil mala'ika. Rukuni na biyu shine yin imani da mala'iku. Ma'anar mala'ika, abinda ake nihi da mala'ika, kalmar wato mala'ikatu a lugar larabci jam'u malakin, wato jam'i na malaki. Ai mala'ikatu jam'i ne na malaku.
Guda ɗaya. Wa huwa mushtaqqun min uluka, wato an tsago shi ne daga kalman ita uluka ko aluka. Ana cewa uluka, wato a sa rafa'a, ko a ce aluka a sa fataha. Ai ar-risala, wato shine saƙo, wani abu na saƙonci, a ce saƙo ne da wannan ma'ana. Ko kuma ya zo da ma'ana irin ta wato alƙahara, wato tilastawa ko bankarawa. Wal malaku, in an ce malaku a nan yana ba da ma'ana wato malaka, li'annahu yuballigu anillahi tabaraka wa ta'ala, yuqalu alaka ay tahammala risalata. Wato ana faɗa da Larabci a ce alaka. In an ce alaka, ay tahammala risala, wato ya karɓo saƙo, ya riƙe ta yadda ya kamata, ya riƙe ta yadda aka bashi, ya kuma tsuwurwurta ta zuwa inda aka ce a kai ta, an kai ta. Qala Tabari rahimahullahu, Imamu Tabari ya ba da wannan ma'ana, ya ce summiyatil mala'ikatu mala'ikatan bin risalati, an ce ma mala'iku mala'iku saboda wato aikin suna da manzancin Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga manzanni. Li'annaha rusulullahi, don su manzannin Allah ne, suna ɗauka saƙonnin Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga manzannin Allah, manzanni su isan ma mutane. To tunda su wato li'annaha rusulullahi bainahu wa baina anbiya'ihi, su manzannin Allah ne tsakanin Allah da annabawan shi, wa man ursilat ilaihi min ibadihi, da kuma wanda aka aika gare su na daga bayi cikin jama'a wanda aka ce ganin su da saƙon. To wannan kalmar shi yasa aka bata ma'ana al-malaku ko al-mala'ikatu. Wannan ishtiƙaƙi na farko kenan. Ishtiƙaƙi na biyu ya ce aw mushtaqun min malkin, wato ko kuma an ciro shi ne daga kalmar malki, wa huwa al-akhdhu bil quwwa, to shine wato riƙo da ƙarfi. Malki, malaka, mallaka, wato ai ya zamo ya riƙi wani abu da ƙarfi ko abin bai so, an juya abin da ƙarfi ko da abin bai so a juya shi, zai iya ɗauka wannan ma'ana. Wafi shar'i, amma in ka taho a shari'a, to su in aka ce mala'iku khalqun min khalqillahi ta'ala khalaqahumullahu azza wa jal min nurin, to su wata halitta ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su daga haske. Marbubuna musakharuna ibadun mukramuna la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su wato halitta ne da Allah ya halitta, ya rena, ya hore su, suka zamo abaiban girmamawa kuma masu girma, ba sa saba ma Allah subhanahu wa ta'ala abinda Allah ya umarce su, kuma duk abinda Allah ya halicce su dan shi suna yin wannan abu. La ya asuna, wato su ba sa sabo. Sannan kuma su mala'iku la yasfuna bidhukur wala bil unutha, ba a siffata su da cewa maza ne su mala'iku, ba a siffata su da cewa mata ne. La ya'kuluna, ba sa ci, wala yashrabuna, ba sa sha, wala yamulluna, ba sa ƙosawa a cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su dan shi yasa suna yi. Wala yatba'una, wato su ɗin ba sa wato karkacewa ga wani abu wanda yake ba don shi aka halicce su ba. Wala yatanakahuna, kuma ba sa aure, ba sa da buƙatu irin na 'yan adam. Wala ya'lamu adadahum illa Allah, babu wanda ya san adadin su in ba Allah ba. Mala'ikun nan kamar yadda aka sani, in an ce kalmar mala'ika to kalma ce mai faɗi, kalma ce mai faɗi.
Za ta iya ɗaukar ma'anan wato duk wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi saboda wani dalili daga cikin dalilai. Misali, lauhul mahfuz mala'ika ne, amma ga da sifa allo. Misali, alƙalamu mala'ika ne, amma ga shi da sifa irin ta alƙalami. Malamai sun ce kursi, gadon mulkin Allah, mala'ika ne, amma ga da sifar gado. Sannan al'arshu, al-kursi, wato abin da mala'ika ne amma da sifar kujera, kujera irin ta mulki, karaga. Sannan ga kuma al'arshu, shi ma al'arshu mala'ika ne amma da siga irin ta gado. Haka akwai mala'iku da Allah ya halicce su masu siga irin ta kwaɗi, akwai mala'iku masu siga irin ta kifaye, akwai mala'iku masu siga irin ta macizai, akwai mala'iku masu siga irin ta wato gizagizai ko waɗansu halittu waɗanda suke yin wani aiki irin wanda Allah ya halicce su don shi. Amma dai magana mafi shahara wanda aka fi samu a cikin maganar littattafai da hadisan manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi, manya-manyan mala'iku abin da ke sifofinsu galibi irin sifofi na tsuntsaye, shine abin da aka fi sani. Kamar yadda manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya siffata mala'ika Jibrilu cewa yana da fuka-fukai irin na tsuntsaye guda 600. Ya siffata mala'ika abin nan wato mala'ika wanda yake wato Maliku, mala'ikan gidan wuta, yana da wato fuka-fukai 6,600, alamu kamar irin ta sifa na tsuntsaye. A cikin bayanin mu dai na mala'iku, in ka tafi wajen hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, wata Bayahudiya da ta shigo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama tana tambayar Aisha uwar muminai cewa ta ba ta abinci, ta ba ta abinci don Allah in tana da shi ta ci. Aisha uwar muminai ta ce mata ba ni da abinci. Ta ce ina roƙonki ki bani abinci saboda sifofin mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala, saboda hamalatul arshi, mala'ikun nan masu ɗauka al'arshi, sahun mala'iku waɗanda wasu daga cikinsu sifofin jiminu suke da shi, wasu daga cikinsu sifofin gauraku suke da su, wasu daga cikinsu sifofin hankaku. Ta riƙa abin Aisha ta ce mata uwar mumine, ke bani son shishigi irin naku Yahudawa, sai ku riƙa yin abubuwa waɗanda yake kuna wuce gona da iri. Bayan da manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya shigo, uwar mumine Aisha ta ce wata Bayahudiya ta zo nan tana tambaya ta in ba ta abinci, na ce mata ba ni da abinci. Sai ta shiga yin magiya tana cewa in ba ta abinci saboda darajar mala'iku hamalatul arshi. Sahun mala'iku guda bakwai, ai guda takwas, wasu jiminu ne, wasu hankaki ne, wasu shamoyi ne, wasu kaza. Na ce ke yi mana shiru. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaskata wannan Bayahudiya, ya ce haka yake, haka wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. Lalle hakika mala'iku masu ɗaukar al'arshi ran nan a bisa kafaɗunsu su bakwai ne, su takwas ne, sahu ne guda takwas. Ya ce mata yadda ta lissaho wannan sahun na mala'iku, wasu a jiminu, wasu hankaku, wasu gauraku, wasu haka ɗin yake. Kenan wato in ka koma kan magana mafi shahara, maganan mala'iku wato halitta ne mafi shahara da siffar tsuntsaye da fuka-fukai. Amma dai ba shi ke gwada cewa ba za a samu waɗansu mala'iku ba da waɗansu siffofin daban, gwargwadon abin da Allah subhanahu ta'ala ke so su yi masa na aiki, gwargwadon abin da ya halicce su dan shi. Kamar yadda na ba da misali, an yi mala'ika amma allo ne, an yi mala'ika amma alƙalami ne, an yi mala'ika amma gado ne, an yi mala'ika amma kujera ne. To duka wannan ma'ana ce ta kalmar mala'ika. To dole ne musulmi ya yi imani da samuwarsu kamar yadda aka faɗe su a cikin Alƙur'ani, kamar yadda aka faɗe su a cikin littattafan sama na magabata.
Kamar yadda suka zo a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan mala'ikun akwai masu kashewa, akwai na cikin mahaifa, akwai mala'iku masu tambayar kabari, akwai mala'iku waɗanda suke wato suna tsaron wuta, akwai masu tsaron aljanna da sauran duka sifofi da aka faɗa. To dole ne musulmi ya yi imani da su, yana daga cikin abin da ake ce ma aƙida. Kamar yadda Malam ya ce, wafi shar'i, a shar'ance, khalqun, su mala'iku halitta ne min khalqillahi ta'ala, daga cikin halittun Allah. Khalaqahumullahu azza wa jal, Allah ya halicce su min nurin, daga haske. Marbubun musakharun, haka Allah ya samar da su, ya rene su kuma ya hore su. Ibadun mukramuna, bayi ne abaiban girmama, suna da daraja da girma da kima. La ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba ma Allah abin da ya umurce su. Wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da Allah ce su aikata, suna aikatawa. La yasifuna bizukuri, ba a sifata su da maza, wala bil unusa, ba a sifata su da mata. La ya'kulun, ba sa cin abinci, wala yashrabun, ba sa shan abin sha. Wala yamulluna, ba sa ƙosawa cikin abin da Allah ya umurce su. Wato kowane lokaci suna nan suna bibiye da abin da Allah ta'ala ce aikun, ba su ƙosawa. Wani abin mamaki daga cikin abin da malamai suka faɗa, kamar su wancan hamalatul arshi, wancan mala'iku masu ɗauka al'arshi, nauyi ne suka ɗauka tun da Allah ya halicci al'arshi, ya halicce su, ya ɗora musu ɗauka wannan nauyin. Ba su taɓa jin cewa sun gaza ba, ba su taɓa cewa sun ƙosa ba. Yadda kake da nishaɗi a cikin cin abinci, ko nishaɗi a cikin shan abin sha, ko nishaɗi a cikin bacci, ko nishaɗi a cikin hutawa, haka suke da nishaɗi cikin wannan aiki da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su don shi. Wala yatanakahuna, ba sa aure. Wala ya'lamu adadahum illa Allah, ba wanda ya san adadin wannan mala'iku sai Allah. Wa qad arrafaha ba'duhum, sashen malamai sun yi ta'arifi mala'iku bi annaha ajsamun nuraniyatun, cewa jikunkuna ne na haske. Utiyat qudratan ala tashakkuli wa zuhuri bi ashkalin mukhtalifatin bi idnillahi ta'ala. Kuma an hore musu su mala'ikun nan, an hore musu, an yassara musu wato ƙudura, iko, ya za su riƙa yin tashakkuli, suna wato yin rikirkida, suna yin kamannu, su bayyana wato da kamannu daban-daban. Kamar yadda yake a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Jibril ya sha zuwa da kamannu na mutum. Akwai Dihiyatul Kalbi, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dihiya mutum ne mai tsafta, mai yawan sa fararen kaya, mai yawan sa turare, mutum ne mai yawan fara'a da murmushi, mutum ne mai kyawun halitta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wani lokaci idan Jibril ya zo mani, ba ma ni gane cewa ba Dihiya ba ne sai ya yi magana da Alkur'ani tukuna. Sai na ji shi yana magana da wahayi, sannan sai in gane ashe ba Dihiya ba ne ba, shine. Kenan mala'iku suna zuwa da kamannu na mutane, suna zuwa da kamannu na mutane. To ba wannan ba kaɗai ma, suna zuwa da kamannu iri-iri, suna zuwa da girman halitta, suna zuwa da halitta kaɗan ƙarama. To Allah ya hore musu da izinin shi su yi irin wannan wato tashakkuli. To wannan su ne mala'iku, su ne su da irin ta'arifin da aka ba su. To me yasa ake wannan darasi na imani da mala'iku? Me ya muhimmancin shi? Ahamiyatul imani bil mala'ika, muhimmancin yin imani da mala'iku shi ma na da nashi matsayi a cikin kasancewar musulmi musulmi. Akwai abin da wannan abin yake taimaka ma mutum da shi, saboda gaibiya ce, galiba ne gaibiya ce. To kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yabi, ya ambaci, ya jinjina ma mutane masu imani da gaibiya.
Ya ce walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna. Walladhina yu'minuna bil ghaibi, wannan da suke yin imani da gaibi, abin da yake ba su gan shi ba, yadda su da Allah, yadda su da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sa suka sallama. To kuma ana buƙatar kowane musulmi ya zama mai sallamawa ne, ba wai ga Allah ba ko ga annabi, a'a, har ga iyaye ana buƙatar a samu musulmi na sallamawa ga hukuncin iyaye. In suka faɗi abu, in dai ya san dokokin Allah ya auna, ba a samu mukhalafa ba tsakanin abin da iyaye suka abin nan, kawai musulmi ya sallama, ya biyayya ga iyayen shi duk daɗi duk rashin daɗi, ya biyayya ga shugabannin shi duk daɗi duk rashin daɗi, ma dama abin bai sa'a ma Allah ba. To wannan abin yana daga cikin fa'ida wadda ke gwada cewa idan mutum ya zama mai sallamawa, to yana samun sauƙi ga zuciyar shi na sarrafa shaiɗan da kuma korar shaiɗan daga duk wani abu zai zo ya kawo mashi shi na musu ko muhawara ko ƙin yadda da wani abu da za a ce Allah ya ce ko annabi ya ce. Malam ya ce al'imanu bil mala'ika huwa rukunu thani min arkanil iman. Wato imani da mala'iku shine rukuni na biyu daga cikin rukunan imani. Fala yasihu imanu abdin hatta yukarriba, wato hatta ya qirra bihi. Imanin mutum baya tabbata a ce mai imani ne sai ya yi ikirari da imanin shi da samuwar mala'iku, ko da ban gansu ba, na yadda da samuwarsu saboda Allah ya gaya ma annabin shi akwai samuwarsu, ni annabi kuma ya gaya mana kuma na sallama. Fa yu'mina bi wujudihim, sai ya imani da samuwarsu, wa bima warada fil kitabi wa sunna min sifatihim wa af'alihim, da kuma abin da ya zo daga cikin littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na sifan mala'ikun. Wa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, amana ar-rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun. Lalle manzon Allah ya yi imani da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukan mashi, haka muminai duk sun yi imani. Kullun amana billahi, dukkan sun yi imani da Allah, wa mala'ikatihi, sun yi imani da mala'ikun Allah, wa kutubihi, sun yi imani da littafan Allah, wa rusulihi, sun yi imani da manzannin Allah. Wannan shi ya gwada cewa ashe imani abu ne da ake jira, wato jirataccen abu ga musulmi. Imani da Allah, imani da mala'iku, imani da littafai, imani da manzanni. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, man kana aduwwan lillahi, duk wanda bai son Allah, wa mala'ikatihi, bai son manzannin shi, wa rusulihi, bai son mala'ikun shi, wa rusulihi, bai son manzannin shi, ai bai imani da su ba. Wa Jibrila wa Mikala, sai aka ambaci wasu mala'iku na, aka ambaci Jibrilu, aka ambaci Mikala. Fa inna Allaha aduwwun lil kafirina, lalle haƙiƙa Allah madaukakin sarki shi kuma maƙiyi ne ga kafirai, wato saboda abin da suka yi su kafiran na bijira na ƙin yin imani. To yan uwa masu albarka, insha Allah ta'ala za mu tsaya daidai wannan gaba, sai halkan mu ta biyu a cikin wannan rukuni na biyu. Yanzu wannan shine zaman mu na farko insha Allah ta'ala, kuma zuwa gaba in Allah ya da za mu zauna halka ta biyu dai akan maganar mala'iku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, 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 hey,